أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna 11 ko ga watan 7, 2024, daidai da 5 ga watan 1, 1446. A cikin babun abubuwan da Annabi sallallahu alaihi maɗaukakin sarki ya sanar da Annabi na gaibi, ko a cikinsa muke, gaibin da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya sanar da shi. A nan muke, mun yi karatu na uku a cikinsa ko? Wa qala li Abdullahi bin Zubairi, ko ya ce wa Abdullahi bin Zubairi, mun gani ko? Yace wa Abdullahi bin Zubairi: wailul lin-nasi minka wa wailul laka minan nas. Ce wailul lin-nasi minka, kaman za ka ɗanɗana kuɗarka, ai mutane za su ɗanɗana kuɗarsu a wurinka, a hannunka, kai ma za ka ɗanɗana kuɗarka a hannun mutane. Haka ne faru ko? Abdullahi bin Zubair ya fito ya ce shi khalifa ne a Makka, ya wahalar da 'ya'yan Marwan bin Hakam, daga baya kuma su ma suka wahalar da shi, suka faro ta Mus'ab bin Umairin a Iraki, sannan suka gangaro zuwa Hijaz, kuma aka kashe shi. Haka ya faru. Ce wailul linnas minka wa wailul laka minan nas. Yace zai ɗanɗana kuɗarsa a wajen mutane, mutane ma za su ɗanɗana kuɗarsa a hannun a wurinsa. Sakamakon wannan har Ka'aba aka ƙone. A tarihin da Hajjaj bin Yusuf ya dinga yin ruwan wuta a Makka. Wa qala fi Quzmana, Quzmana wani munafiki ne a Madina, ya fito yaƙin Uhudu. Da ya zo yaƙin Uhudu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama aka ce ya yi yaƙi, mutumin ya yaƙi, ya ce a ɗan wuta ne. Wa qad abla ma'al muslimina, ya yi iya baki ƙoƙarin sa wajen yaƙar kafirai, ya yi fafutuka sosai, ya yi yaƙi sosai, amma sai Annabi sallallahu alaihi ya ce ai ɗan wuta ne shi, kuma da ya zama ɗan wutar. Annahu min ahlin nar, ya ce masa ɗan wuta ne shi. Fa qatala nafsahu, ya kai kansa. Kaga magana ta tabbata kenan ko? Yace Annabi sallallahu alaihi ya ce annahu min ahlin nar, ai ɗan wuta ne. Fa qatala nafsahu, kuma ya kai kansa. Ya tabbata ko? An ji ma ciwo a wajen yaƙi, sai ya ƙarasa kansa, ya sa tsinin takobin a ruwan cikinsa, sannan ya kwanta a kai, ya kai kansa. Wa qala fi jama'atin fihim Abu Huraira. Jama'a ne suka taru, mutum biyar ko mutum 10 ko mutum bakwai, a cikinsu akwai Abu Huraira a ciki. Sai Annabi ya ce musu: Da Abu Huraira ɗin, wa Sumratu bin Jundubin, da Sumratu ɗan Jundubin, da Huzaifa. A cikinsu akwai Abu Huraira, akwai Samuratu, akwai Huzaifa. Sai Annabi ya ce musu, akhirukum mautan finnar, ce wanda zai mutu daga ƙarshe a cikin ba wai ɗan wuta ba ne, wanda zai mutu a ƙarshe, wanda zai mutu daga ƙarshen, na ƙarshen mutuwar ku, wuta ce za ta kai. Ba ca ce faffin nari, ba wai ɗan wuta ne ba. An gane ko? Duk wanda ya karanta hadisin zai ce ana nufin ai ɗan wuta ne, amma yana nufin wuta ce za ta yi masa ajalinsa, wuta ce ajalinsa. Fakana ba'dhum yas'alu an ba'din, wasu suna tambayar wasu, wani in ya mutu me sanadin mutuwarsa? A ce masa ai kaza ne. Wani ma in ya mutu me sanadin mutuwarsa? Ai kaza ne. Kowa ya ɗauka shine wutar za ta ƙone shi. Haka in mutum ya mutu, sai ɗaya daga cikinsu in ya mutu sai a tambaya, wai me ya sanadiyarsa? A ce masa ai mutuwa ai, ko a wurin yaƙi aka kashe shi. Fakana Samratu akhirahum mautan. To Samratu bin Jundub shine ƙarshen mutuwa a cikinsu, shine na ƙarshe. Tunda ba guri ɗaya ba ne, suna tambayar wannan, ya dinga tambayar wani yana nan ko ai ya mutu, to saura mu kenan. Wani yana nan, ai ya mutu, saura mu kenan. Har aka zo kan Samuratu bin Jundub. Kaga hiya zai dinga tunanin to ta ina wutar za ta zo, ko ba ga wani, tunda shi ne na ƙarshe. Wa kharifa fasqala bin nari fa ahraqa fiha. Yace sai in aka ce tsala, mana ka samu wani abu mai wata cuta ce suke yin ta, aka samu wani abu mai kaman mai haka, sai mutum ya mulki jikinsa da shi. To shi kuma ya mulki jikinsa da kuma wuta tana kusa da gun, sai ta tashi sai ta ƙone shi. Wa qala fi Hanzalat al-ghasili, akwai Hanzala gasilin mala'ika kenan, wanda mala'iku suka wanke shi, shine ake ce masa gasilul mala'ika. Su mala'iku ne suka wanke shi a wajen yaƙi bayan mutuwarsa, shine Hanzalatal ghasili. Akhiruhum mautan fa kana ba'dhum. Ban gane abin da kace ba. A ba hi ba ne, ba hi ba ne. A wancan daban, wannan ma daban. Hi Hanzalatu ba ku je yadda abin ya faru. Wa qala fi Hanzalatil ghasili salu zawjatahu anhu, ku tambayi matarsa me ya faru. Ku je ku tambaya mana matarsa, ya mutu a yaƙi sai aka ganye jijjikinsa lema. Ku tambayi matarsa, fa inni ra'aytu mala'ikata tughassilahu, na ga mala'iku su nemar wanka. Ku tambayi matarsa, na ga mala'iku su nemar wanka. Fasa'aluha, sai suka tambaye ta, wai me ya faru ne muka ga Hanzalatu mala'iku su nemar wanka? Kuna gane ko? Sai ta ce innahu karaja junuban, ai da janaba ya fita, ya fita ne da janaba, bai wankan janaba ba, naka mala'iku suka yi marwanka. Kaga ruwan ma ba a sani ba na duniya ne ko na can sama da shi suka bako.
Ba sani ba ina suka ebo ruwan, a teku suka ebo ko a rijiya ko kuma da hi suka taho tun daga sama. Wannan ai karama ta kai karama ko? To me yasa sai kaga wasu sai kaga suna rufe irin wannan karamomi da albarka irin na sahabbai, kuma ka ɗauka ka tafi kana neman wani wanda ba bai kai sahabbai ɗin ba kuma ka fifita ya kan sahabbai ɗin wajen karama ɗin ko? Karamomin na sahabbai ba a san su ba, amma an san wasu na shehu ne kuma ko? Wannan karama na kaga ta gaskiya ce ko? Annabi ya ce ya ga mala'iku su ne wanka. Akwai ruwan aka san daga ina yake? Ko daga aljanna suka ebo shi ko ba haka ba ne ba? Ta ce innahu kharaja junuban, ai da janaba ya fita. Wa ajalahu alhalu anil gusli, ce yanayin da aka fita yaƙin ne, ya gaggawar fita zuwa yaƙin ne yasa bai wankan ba, ya gani yayi wankan janabar ma bata lokaci, ya fita da janaba. To ba shi ba ma da ake ganin sa da daraja, ɗansa ma Abdullahi ibn al-Ghasil shi ma mutane sun ɗaukake shi a lokacin, har mu baya aka yi masa alal maut a wani dogon tarihi na Madina da aka yi a lokacin Yazid bin Muawiya, wani dogon tarihi. Qala abu ce wannan haka ne ko? Qala Abu Sa'id radiyallahu anhu wa wajadna ra'sahu yaqturu ma'an, sai muka tarar da kansa yana ɗigar da ruwa, yaqturu ma'an, yana ɗigar da ruwa, alamar da an wanka. Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al khilafatu fi Quraish, ya ce kalifanci fa na Quraishawa ne, kuma ya tabbata ko? Kaga in ka jero sai ka ce daga Abubakar radiyallahu anhu ko sai Umar sai Uthman sai Ali, duk Qurayshawa ne. Walan yazalu hadha al-amru fi Quraish, ya ce wannan lamari ko ba zai gushe ba Qurayshawa ma aqamu dina, matuƙar suna tsaye suka riƙe addinin su, matuƙar suka riƙe addini to wannan shugabancin ba zai bar su ba. Kaga har khalif Bani Muawiya tun daga Muawiya zuwa Yazid zuwa Abdul Malik bin Marwan da Marwan din da Abdul Malik bin Marwan da Walid bin Abdul Malik da Sulaiman da Umar bin Abdul Aziz, duk waɗannan kalifai ne wanda suke nan Bani Muawiya har zuwa lokacin Yazid, wanda kalifancin ya sauka a hannunsa ya koma Banu Abbas. Su ma sai da suka wajen shekara 500 suna yi kafin kalifancin ya zo ya baje. An gane ko? Wa qala yakunu fi thaqifin kadhabun wa mubirun, ya ce za a wasu mutum biyu za su bayyana a Thaqif. In aka ce Thaqif, mutanen Ta'if kenan, mutanen da Hajjaj bin Yusuf Thaqafi ya bayyana a cikinsu. Thaqif shine Ta'if, to mutanen Ta'if su ne Saqif. To akwai wasu mutane biyu da za su bayyana a cikinsu, wanda ɗaya kazzabun ne, maƙaryaci ne, shine Mukhtar ibn Abi Ubaidin al-Thaqafi. Abi Ubaidin babansa mutumin kirki ne, shine Umar ya aurawa ɗansa ‘yarsa. Abdullahi bin Umar yana auren Hafsatu bintu Abi Ubaidin.
Ai Safiyatu kai bintu Abi Ubaidi, ita ce matar Abdullahi dan Umar. Kuma ya mutu ne a yaƙin da aka yi na Jis, wanda sahabbai suka mutu a lokacin yaƙin a Furs, arewa da Iraki. To amma ɗan uwanta kuma, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, shine Muktar ibn Abi Ubaid al-Thaqafi. To shi kuma yine ya fito ya ce tun daga farko yana kira zuwa ga rida min ali Muhammad, Ahlul Bait yake so ya nema wa haƙƙinsu. Bayan an kashe Husaini suka fito da wannan da'awar, mutane suka yanyame shi, kuma ya dawo yake nema ya ce shi annabi. To daga ƙarshe dai aka halaka shi. Sai kuma Mubirun, shi kuma mai kakkashe mutane, mai halaka mutane, shine Hajjaj ibn Yusuf al-Saqafi. Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi shine zo bashi da aiki sai kisa, shine dinga ruwan wuta a ɗakin Ka'aba, sai da ƙone wani ɓangare daban, har sai da suka kashe Abdullahi bin Zubair da yake Makka. To kaga abun ya bayyana, ga Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi qatilan maqtulan ne ko ina da kisa. Sannan kuma sai Mukhtar ibn Abi Ubaid al-Thaqafi, shi ma kaga abin da Annabi ya faɗa ya tabbata kenan ko. Fara'uhuma, kuma aka gane su, sune Al-Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi da Mukhtar bin Abi Ubaid al-Thaqafi. Wa amma Musailamatu Muslimatu wa anna Maslamati ko yaqiruhu Allah, Musailama ko Musailamata yaqiruhu Allah, Allah ne zai soke shi, sai bakin bawa ne ya kashe shi. Wannan Wahashi ibn Harb shi ya kashe shi, ya caka masa wannan mahin da ya caka wa Hamza. Wa anna Fatima awwalu ahlihi luhuqan bihi, kuma Fatima ita ce ta farko a iyalinsa wadda za ta bi, ita ce ta farko a iyalinsa wadda za ta bi. Ya zo ya mata sirri, sai Aisha ta ce wai suna zaune sai ga Fatima ta shigo radiyallahu anha. Da ta shigo sai a Annabi ya kama hannunta ya zauna da ita. Bayan ya zauna da ita ya mata sirri, ya ta faye da kuka, kuma ya mata sirru, kuma ya ta yi dariya. Ya Aisha ta ce he kin gaya mata? Ce a ai sirri. To bayan mutuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta gaya mata, ta ce ai ta ya ce mini ni ce wadda zan mutuwarsa ta zo, amma ni zan fara bin sa, shine kika ga nayi dariya. Wata ruwayar ce ta ya ce mini watan kwanakin mutuwarsa ya zo, sai ne kuka, sai ya ce ba kya so ki zama ke ce shugabar mata a aljanna? Sai ta yi dariya. To kaga mutum a ce ma baban kai zai mutu, ka zo kana kuka baba mutuwa za ka yi? Ce a kaga ai in na mutu kai za ka biyo ni, kai za ka fara bina, za ka yi murna? A'a baba, ai ba haka ake ba, ko ba haka ba ne? Ya za ka zo ka je ka mutu kai kaɗai mana, ya za ka ja ni. To amma ita da aka gaya mata ma ya ta yi murna. To ya ce ita ce ‘yarsa, ita ce daga cikin iyalinsa, ita za ta fara binsa, kuma bayan wata 6 da mutuwarsa ya ta bi shi. Mutu watansa 6 da mutuwa ya ta bi shi. An gane ko? Wa an zara bin ridda, ya yi gargaɗi cewa mutane fa za su yi ridda bayan mutuwarsa, kuma abin ya faru. Da haka ya sa aka tara rinduna wajen mutum 10,000 dab da zai mutu, ya ce da rundunar ta tafi yaƙi mutum 10,000. Kafin ta fita sai Allah ya karɓi kayansa. To rundunar nan wasu ce ya kamata a ce ta tafi, wasu ma su ce a bai kamata ta tafi ba. Kuma duk mutanen kewaye suka yi ridda.
To amma sai Abubakar ya ja ya take, ya ce ta fita. Rundunar tana fita, ai duk waɗanda suka yi riddan ma sai tsoro ya kama su. In dai wannan rundunar ai in ta zo ta ce za ta yaƙe ku, ai kashi za ku sha. Naka wannan rundunar sai ta cusa tsoro a zukatan mutanen da suka yi ridda. Wasu suka dawo, wasu kuma suka kafe har suka je suka dawo kuma aka yaƙe su. Wa annal khilafata ba'dahu 30 sana, kuma kalifanci bayan sa shekara 30 za a yi. Shekara 30 za a yi. Khalifa sai ya shekara 30 bayan sa. In ka kalla zai ga shekara nawa Abubakar yi? Uku ce da yan kaɗan, huɗu ba kaɗan ko? Uku ce da yan kaɗan. Sannan sai wa? Sai Umar. Shi kuma Umar shekara nawa yi? Eh? 10 yi ko 8? Shi kuma Usman ba? Eh? Shi Usman? To in ka haɗa a lissafinka, ka haɗa 12, 12 ga 10 ga 3, 25 da wata 4. Tunda shi Abubakar 13 da 'yan watanni. To muƙaddara 24, 25 da 'yan watanni ko wata 6. To kuma shi Ali bin Abi Talib shekara 4 bata cika ba. Kaga yau nawa? An sami shekara 29 da wata 4. Ina wata 6? Kalifawan guda huɗu ne. Idan ka ce za ka cike ta zama shekara 30, to sai sun zama biyar. Kalifan ya sun zama biyar. Na haka sai a ɗora da khalifancin Hassan bin Ali, shi watansa 6 ya sau ya yi resign, ya yarda ƙwallon mangwaro. Ya yi wata 6, an zo za a yaƙi, ya ce ya janye. Mu'awiya ya je ya riƙe duba ki ɗaya. Kaga wata 6, watansa 6 cif, tana cika shekara 30 ɗin nan, shi kuma sai ya ce ya sauka daga kalifancin, ya bar wa Mu'awiya, ya haɗa duba ki ɗaya riƙe. Kun bayyana ko? Kaga ya zama shekara 30 kenan. To wani hadisin ya nuna cewa kenan khulafa'ur rashidin ɗin guda biyar ne. An gane ko? Shine da Abubakar da Umar da Uthman da Ali, sai Hassan bin Ali, shi watansa 6. Annabi sallallahu alaihi ya ce kalifancin shekara 30 ne. To kuma khalifan guda huɗu shekarar su 29 da wata 4. Shi kuma ya zo ya zama khalifa ya wata 6, shekara 30 ɗin tana cika ya sauka. An gane ko? Thumma takunu mulkan, sannan ya zama mulki kuma bayan shekara 30 ɗin kuma mulki zai koma. Fakanat kazalika, haka yake bi muddatil Hasan bin Ali, in aka hada har da shekarun kai watannin da Hassan bin Ali yayi a matsayin khalifa, to in aka hada su to shekara 30 kenan. Wa qala inna hadha al-amru bada'a nubuwatan, wannan al'amarin addini kenan ya fara da annabta, wa rahmatan, da kuma rahama. An gane ko? Annabta ce da rahama. Thumma yakunu rahmatan wa khilafatan, sannan ya zama rahama da kalifanci. Thumma yakuna mulkan adudan, sannan kuma ya zama mulki ne na kama karya, ma'ana mulki mai tsananin gaske. Adud, in ka ce abda, mai kenan? Abda ba cizo ba kenan ma'ana. Amma a nan Ya zama tsanani ke, mulki ne da tsanani da gallazawa na kama karya kenan ko? Shine mulkan adudan. Da haka mulki ne ake yin sa khaliyan, babu rahama, babu jinƙai. Kamar yanzu wannan ba shi ba ne? Eh, akwai rahama, akwai jinƙai a wannan mulki? Ba rahama, ba jinƙai? Kun fi kowa me? Ya gabanni? Ai duk inda ka je ka tarar yanzu, inda ana da man fetur, to sai ka tarar da ba aikin yi, kuma 'yan kalilan ne suke kwashe kuɗi. Saboda mu arzikinmu ba arzikin kamfaninnika ba ne, don haka arziki ne na 'yan ma'aikata kaɗan ne za su ɗebo abin da za a yi wadaƙa da shi. Shi ne man fetur. Yanzu kaga Spain sun fi mu jin daɗi da walwala, su kuma ba man fetur ne da su, matatacce da su. Sun fi mu arziki da jin daɗi, matatacce da su. Su da kai musu tace, amma su ba su da man fetur, ba sa haƙowa. Ce na ƙarfa-ƙarfa, mulki ne na ƙarfa-ƙarfa. An gane ko? Shine utuwan. Eh, shi kuma mulki ne sun mai kuna utuwan, mana ƙarfa-ƙarfa. Kaga yanzu ai da yanzu da can kamar 99, kaga yin zaɓe ake yi, mutum ne zai fito a zaɓe shi, ko ya nemi jama'a a zaɓe shi. To amma yanzu idan kana so a tsaye da kai takara, jama'a za ka nema ko ubangida za ka nema? Eh, ubangida za ka nema ko? Kuma in ka samu ubangidan, ƙoƙari za ka yi ka sami iyayen gidan da in ka tainuwar ka ta ƙare za su ɗaure ma gindi ka wuce. Kaga ba ruwansu da talakawa. Da haka a neman yardar wannan iyayen gidan kuma a nan kai kuma za ka gallaza talakawa, saboda ka san ko mai kai musu ma daga can za a yi maka illa. To ta wa'incan kake, ba ta wa'innan kake. Kaga siyasar ma ta canza ko? Wa jabarutan wa fasadan, da barna fil umma, a cikin al'umma. Wa akhbara bi sha'ni Uwais al-Qarni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin Uwais. Wani mutum zai zo daga Yemen, ana ce masa Uwais ibn Amir. Idan ka samu damar da zai ma addu'a ya maka. Annabi ne yake gaya sahabbai ba. To duk lokacin da aka ce ga mutanen Yemen, irin dakarun nan da suke zuwa na fi sabilillahi masu neman jihadi, za su zo daga Yemen, za a tura su Iraki, ya ce akwai Uwais a cikin ku? A ce babu. Akwai Uwais a cikin ku? Su ce a babu. Har sai da wata rana ya samu Uwaisul Qarni, ya ce annabi ya ce akwai wani mutum zai zo daga Yemen, yana da gyatumarsa, yana mata biyayya, kuma da yana da ciwon mele, amma yanzu ya warke, sai ɗan gurin da bai fi dirhami ba. Kai ne? Ya ce ehi ne. To imin addu'a. Sai masa addu'a. Da haka wata rana sai Umar ya gama da wani mutum ɗan garin su Uwaisu ɗin. Sai ya ce, tunda ba tarihinsa muke ba, taƙaice za mu bi. Sai ce kai ka san Uwaisu? Ya ce i. A lokacin da Umar ya ce masa to yanzu ina za ka? Ya ce Iraki za ne. Ba in rubuta wa gwamnan Iraki in ka je i sauke ka? Ya ce a ƙyale ne. Kaga mutumin kirki kenan ko? Kamar yanzu abu a ce za ka je Dutse, ba na rubuta ma in ka je ka ce da gwamna, shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa ya ce za ka taho Jigawa, ya ce ba a rubuta ma wasiƙa zuwa gwamna, in ka je ka bashi ka ce in ji ne. Sai ka ce a an sha a kar ka rubuta ma. Yanzu akwai wanda zai ce a'a? Eh, a zamanin nan yanzu in ka gama da shugaban ƙasa ya ce zai rubuta wa gwamna, sai ka ce. Saboda haka sai ya ce to ya yake? Ya ce masa ai yana nan yadda yake, yana cikin dai talakawa mutane.
Ya ce to in ka je ka ce yi maka addu'a don ga abin da annabi ya ce. Mutumin nan yana zuwa ya ce da Uwaisu imin addu'a, ya ce ka yi bulaguro ne? Ya ce ka haɗu da Amirul Mu'minin? Ya ce imin haɗu da shi. He ko mutane suka dinga zuwa neman imin addu'a, he bar garin kar su mai da shi kuma wani abin bauta. To ya yi ba da labarin Uwaisul Karni kuma abin ya tabbata. Kuna fahimta ko? Wa bi umara in yu'akhiruna as-salata ana waqtiha, kuma ya bada labarin cewa akwai mutane shugabanni za su dinga jinkirta sallah akan lokacinta, ba za su dinga yi kan lokacinta ba. Mun zo lokacin ko ba mu zo ba? Shugabanni suna jinkirta sallah. Mun zo lokaci. In ba dan sunna ta zo ta dan gyara ba, ai kaga da ba a san lokacin sallah ba bayan ƙarfe har yanzu in ba masallatan sunna ba, ba inda zaka je ka yi sallah a mukutaranta. Yace ana jinkirta sallah ba a yin ta akan lokacinta. Wa sayakunu fi ummatihi 30 kadhaban, akwai makaryata guda 30 da za su bayyana al'ummarsa. Fihim arba'a niswa, a cikin su akwai mata guda huɗu. Wa fi hadisin akhar salasuna dajjalan, dujal he 30 sun bayyana. Kazzaban ahaduhum Dajjal kazzab, ɗaya daga cikin su dujal ne na gaskiya. Kullum yakzibu ala Allah wa rasuli, dukkanin su ne wa Allah ƙarya, su ne wa manzon Allah ƙarya. Duk yanzu ba ga hinan ba. In ka karanta irin wannan littattafan na yan ɗariƙoƙin nan, su wa Allah ƙarya, su wa annabi ƙarya. Ko irin wannan, irin akwai wani littafi Fatahi Rabbani da na Fatahi Rabbani, wani littafi ne ɗan ƙarami. To shi ma wannan littafin in ka kalla za ga saƙo ne kawai a cikinsa, saƙo ne kawai cewa sun haɗu da annabi, shehun sun haɗu da annabi ya bashi salatul fati, ya yi masa kaza, ya masa kaza. Ba sai ya ne ba, ma gada ne na mai gidanmu ne na ɗauka na karanta, ana ce masa Fatahi Rabbani littafin Jawahirul Ma'ani, duk akwai su a ciki. Wa fi hadisin haka ne ko? Wa qala yushiku an yaksara fikum al-ajam, ya ce da sannu wayanda ba Laraba ba za su yawaita a cikin ku, ya'kuluna fi'akum, za su dinga cinye ganimar da kuka samu, wa yadrabuna riqabakum, kuma su dinga dukan wuyanku. Kuma abin ne ya tabbata, sai da ya zamo yanzu in ka kalla da Iraki da Iran, duk in ka kalla za ga har zuwa banda yankin Saudiya nan, amma tun daga Iraki zuwa Falasɗin zuwa Misra zuwa Libya, Sham da Turkiya, duk akasarinsu tun a farko akasarinsu mutanen wajejen Afghanistan ne, Atrak ne. Su suka zo suka baibaye komai. An yi lokacin da in ba a Makka ba, tun daga Iraki za ka ga shi kansa kalifan masu suna ne, tun daga Malik Sha. In ka kalla za ga wanda ya kafa daular Salahuddin al-Ayyubi ba Balarabe ba ne, irin su Najmuddin Ayyub ko kuma Imaduddin Zangi, duk wa'annan duk shugabannin ne ba Laraba ba ne, har na Misra. Sai da aka yi a lokacin su ne da komai, su suke juya komai, saboda su ne ba su da tsoro. Ko a fagen ilimi ma za ka ga ai duk abin koma ya can kai, tun daga irin su Bukari, su Muslim, su Abu Dawuda, su Nasa'i, duk mutanen can haka ne, daga Afghanistan zuwa Kazakhstan zuwa Uzbekistan, Kyrgyzstan, duk Tirmidhi ɗan Kyrgyzstan ne, daga garinsu, daga ƙasar su Mongolia.
China. Wala taqumu sa'a hatta yasuqu an-nasu bi asahu. Yace alƙiyama ba za ta tayi ba sai mutum sai ya bayyana yana kora mutane da sandarsa. Rajulun min Qahtan, wani mutum daga Qahtan. Ma'ana mutane za su zamo duk lokacin da wani ya zo kawai a biyu, ba za a dinga tunanin me yake faruwa ba ko? Duk wanda ya taso da wata da'awa ya ga an bi shi, an bi shi. Qala khairukum qarni, ya ce mafi alkhairin ku su ne sahabbai wanda suke zamani na kenan, musulman zamani na. Thumma alladhina yalunahum, sai kuma musulman zamanin bayan zamani na, tabi'ai kenan ko? Thumma alladhina yalunahum, sannan waɗanda za su biyo bayan su, tabi'in tabi'i ne kenan. Thumma ya'ti ba'da zalika qaumun yashhaduna, sai kuma kaga wasu mutane kuma daga baya sun bayyana suna yin shaidar ƙarya. Shaidar ƙarya shine ka fito gidan rediyo ko ka tambaye ka shaida ka faɗi ƙarya. Wala yustashhaduna, ba a neman shaidar tasu ma, amma sai su yi akan ƙarya. Ba a nemi shaidar tasu ba, amma su zo su ce sun shaida wane yana, kaga dai sojojin bakan nan ko? Sojojin mutum ya zo shaida akan ƙarya ba a tambaye shi ba, amma ya zo ya ce Allah yana gani, mu mun shaida wane ya yi abin da ya kamata, ya yi kaza, ya yi kaza, kuma duk ƙarya yake.
Ko inda aka dakata wasu an hana su.
Eh?
Ko inda aka dakata wasu an hana su magana ma saboda magana su yayi yawa.
A oke, akwai wanda ni dama ni rediyon ma da ne da saboda ni ba na son tsaya in dinga jin ƙarya. Tun da wani ya zo ya ce da wani gwamna ne ya ce bai yi komai ba, ba abin da ya yi. Sai ɗan jarida ya ce yanzu kai ba abin da ya yi, yanzu kai ba abin da ya ce, to me ya yi? Ba abin da ya yi mana. Sai ya ce to yanzu kai ta ina ka biyo? Sai ce ta hanya kaza na biyo. Ya ce ai wannan gwamnan ne yi ta, ai ba ta da kyau, ai ba mai inganci a kai ba, ai an cuci mutane, an musu mara kyau, ga yanan duk ta fara da daɗewa, amma dai ai caka ce kai bai taɓa yi ba abin da yi. Kuma yanzu ka ce ya yi hanya amma ba ta da kyau, ka gana ma ƙarya yake. Kawai in an baka kuɗi ka fito ka yi bayani, in ba baka ba kuma ka fito, kuma group ne da su. Kai in ce je ka tsokano ne, ni kuma in je in ce yalla bai kaji wani ya faɗa magana a rediyo, to ɗan ba ni kuɗin minti 2 in je ni ƙaryata shi. Duk fa tsakaninsu ne. Wa yakununa wala yu'tamanuna, kuma suna cin amana, ba sa da riƙon amana. Ga shaidar ƙarya, ga kuma babu riƙon amana. Wa yunziruna wala yufuna, kuma suna alƙawari, suna yin alwashi, suna yin bakance, ba sa cikawa. Mutum ya ce in ya ci zai muku kaza, zai muku kaza, to fa ba alƙawari ba, alwashi. In ya ci zai muku kaza, kuma bai ya cin bai muku kaza ɗin bai da ya ci bai ce zai yi kaza ba. Kuma ni yanzu ma na ga alamu yanzu ma su shugabannin 'yan takarar sun daina ma cewa za su yi kaza, za su yi kaza, sun ga alƙawarin ba ci, sai dai kawai ka zo ka raba taliya a zaɓe ka. Ba haka ba ne ba? Ko da alƙawarin ko babu, in dai da taliya za a zaɓe ka. To kaga ai akwai matsala ko? Alƙawarin ma yanzu an daina, sai dai abu ka zo ka nemi kuɗi, ka tara kuɗi. Yanzu suna nan duk wanda yake so ya yi tazarci ko a zaɓe shi, zaɓe mai zuwa 2027 ɗin nan, to duk inda ka same shi ya fara tanadin kuɗin da zai sai taliya. Saboda mu ma da laifin, ya san cewa idan ya yi mana aikin ma, duk aikin da ya yi muku, in dai ranar zaɓe bai ba da taliya na ba za a zaɓe shi. Ko ba ka ba ne ba? Eh? Ko me ya yi, duk irin kirkin malam, duk irin abin da ya yi, inda ya zo ranar zaɓe bai ba da kuɗi ba, to babu wanda zai zaɓe shi. Daga 'yan jam'iyyar har 'yan zaɓen.
Wani tsohon MD malam na lokacin shekaru ya ce kaga shekaru kusan ya yi abin da ya dace lokacin sa.
Eh. Eh.
Ya ce
Kaji kuɗin bai zo da wuri ba, har sun canja jami'a. Kai jama'a.
Amma malam fa.
Kuma komun duk aikin da aka yi musu ba sa gani, ba su gani. To ai matsalar mu kenan, kaga wannan matsalar mu. Duk aikin da za a yi ba za mu gani ba. Allah ya rufa asiri. Wa yadhharu fihi siman ko? Kasara sinin ne? Saman ko? Bisinin ko? Kuma teɓa za ga suna da yawan yin teɓa. Ko ba sa yi? Da timbi.
Amma ya zama 'yan Najeriya kamar mu mai.
Eh?
Ita kamar da su shugaban mai.
Kamar da su ake.
Direct saboda gaba ɗaya maka.
Eh, kaji dai suna yin shaida ba a tambaye su ba.
Yau.
Kuma suna cin amana, ba su da riƙon amana.
Kuma suna.
Sannan suna alƙawari ba sa cikawa. Suna yin alwahi ba sa cikawa. Sannan kuma ga su sun yi ɓula-ɓula da su.
Ai malam, ke wannan fa da wake tana ta taɓa wani rana dan yanzu ko mutum ke ɓaci da shi zai fasa da sai ana mai kallon kamar wani ma'aikaci ne ko wani ɗan siyasa, saboda mun taɓa zuwa ganin likita a nan ƙofar Kano.
Eh. Eh.
To akwai yana injiniya da muka je da yake iya teɓa ya sha shadda, ba a bari ana shiga, duk kowa kowa ya zo. Wallahi da yake da suka gani ya sha shadda ya sa ga shi mun je
Amma da suka ga kauri, sai suka ƙyale shi.
Mun je a cikin alisu suka ga ya fitowa da suka alisu to wani su ce kawai a wannan abin ya ga mutane ba kawai ya ci gaba.
Eh. Abin da ake fama da shi kenan.
Ya ce to wannan kawai ne ya ce
An fi girmama rigar, rigar ita ake bautawa yanzu.
Allah ga ta.
To, wa qala la ya'ti zamanun illa wallazi ba'dahu sharrun min, babu wani zamani da zai zo sai wanda izo daga bayansa ya fi wancan. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Yanzu lokacin Goodluck da lokacin Buhari, wani ne dama dama? Eh? Kaga a lokacin Goodluck fa taliyar fa ₦80 muke sai ta, aka zuga mu aka ce cutar maki. Ko ba haka ba ne ba? Buharin ya zuga mu ya ce cutar maki.
Kuka maki.
Eh, mana kuka. Mun ɗauka in an sayar lokacin da ya ci fa a karkara na ko wanda ya cahe rumbun sa ya sayar. Wai saboda baya so hatsi ya sako ya asara. Wallahi rumbun sa ya cahe ya sayar. Ya ce baya sauri ya sayar da tsada. Kuma ya bai tara a yi abin ba haka ba ne. To lokacin ana sayar da shinkafa 300 ce. Amma yanzu lokacin Buhari sai aka zo ake sayar da taliyar 350, 350, 400. Kaga lokacinsa ya fi wancan tsanani ke. To kuma yanzu gashi wannan kuma ya linka na baya. To Allah ya sa dai na gaban. Allah, to tunda wa yake tunanin, kowa tunani yake in wannan ya hau shi ba Buharin ba ne zai dan sautu so. Sai ga ya bi matsiya ko ya kai taliyar nan wajen yanzu 800.
Tun fa kan ya shiga ofis ya fara tattalin
Eh, ka sa 800 ka sai taliya, ka sa 3,000 yanzu wake, ka sa 4,000 ka sai wake. 850 taliya.
Kuma nan in ka je Kano shinkafa 5,000 ce da waken duka.
Shinkafa 4,000, 5,000, taliya wake 4,000. To kaga yanzu wannan idan aka ce wannan wani ya hau, to yi kuma nawa zai kai ta? Annabi ya ce duk wani zamani da aka yi in kuna kuka, to wanda zai kama to ya fi na bayan wuya. Kuma yanzu ga duk abin da ake ciki kenan ko? Ka zaɓi abin da kanka amma ya baka wuya.
Amma hanya gaskiya.
Eh?
Sani ma hanya.
Eh, dama kyanta a ce mutane su ga cewa su kyautata niyyarsu, su ga cewa ya kamata mu nema a gurin Ubangiji. Sannan ba sai an biya ka kuɗi za ka yi zaɓe ba. Kaga kenan mutumin kirki ba ko ya cancanta in dai baka da kuɗi ba ka zaɓe ba ka fito takara ba. Bai kamata a ce ba sai mai kuɗi ne, mai kuɗin nan kuma bai zama lalle ya zama mutumin kirki. Zai iya zama mutumin kirki, zai iya zama ba na kirki. Amma ga mummunin mutum, ni yanzu na fito Na bugo fasta na ce ɗan majalisa nake nema, na bugo fasta nake ko ina muke zuwa muke yin wa'azi, zan kawo kujerar?
Amma in ka ji magana ba.
Ai akwatin ƙofar gida na ba zan ci ba.
Amma ba duk kin niyyar mutum har ya kai da matsayin duk yadda kake tun da Buhari ya zo.
Eh, haka ne, ya karya komai, tunda shine ya kai mara kyakkyawan zato kuma ya zo bai abin da ya kamata ba. Kuma matsala ta da hihi bai yi nadama ba ma. Da ya yi nadama kaga ai da ya fito yana taya ma addu'a ko? To wannan abin da wannan yake yi din hima goya baya yake, kaga bai yi nadama ba kenan ko? Kana jin fasaha ne suka zo suka ce ya Rasulullah, duk ayoyin da ake aiko maka ake saukar maka mun yi imani da su, amma akwai wata aya da ba za mu iya ba. Yace wace ce? Allah aya suka ce kul in tubdu ma fi sudurikum aw tukfuhu yuhasibukum bihi Allah. Duk abin da kuka ɓoye ko kuka bayyana Allah zai muku hisabi akan ta. Ta yi nauyi. To amma da suka yi imani sai Allah ya sassauta musu, ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Har aka zo aka ce rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana, kaga Allah ya kawo sassauci. To amma yanzu ko mutane mutuwa suke yi ba su sassauta ba.
Malam talaka al'umma kuma akwai matsaloli a cikin al'umma kuma ya kai ga kasuwa sauran abubuwa.
Eh, mu ma ɗin da tamu matsalar ba.
Ai wannan mutum sai mutum yana yau.
Kuma kaga lokacin da aka yi wannan zaɓen na 2015, maganganun da aka yi shine yasa Ubangiji madaukakin sarki ya sa abubuwan da muke sa bai cimma nasara ba. Saboda duk wanda ba ɗan jam'iyyar nan ta maja ba ne, duk wanda ba wannan ɗan jam'iyyar maja ba ne, to duk sharrin da aka ga dama yi maza yi, duk sharrin da aka ga dama yi maza yi. Akwai wanda ina banki ina zaune sai suke musu, amma ban ce musu komai ba. Shi ɗan maja ne da kuma ɗan PDP suke musu. Saboda haka sai ɗayan suke ta musu, sai ɗayan ya ce ai wane, sai ya faɗi wani gwamna ne ɗan PDP ne, sai ya ce ai kafiri ne. Saboda haka sai na juyo na ce to da kuna musu ban samu ku baki ba, amma tunda na ji ka ce kafiri ne, to kaga matsala ce da ta shafi addini, dole in sa baki. Kai me yayi kace masa kafiri ne? Da ya juyo ya kalle ne ya ce malam, duk Allah wallahi na tuba, ba zan ƙara ba. Na ce a ai bayani za ka yi mun kaga cewa me yayi ya kuɗe daga musulunci. Ya ce wallahi malam santsin baki ne, amma a bar magana. Kaga kawai duk wanda ka gana ma kawai ka ce masa kafiri ne shi, saboda in yana wancan jam'iyyar kaga kuskure ne. To kaga irin wannan maganganun da za mu dinga yanke wa mutane hukunci, mune wa Allah katsalanda. To kaga ba irin hukuncin da Allah ba zai yi. Yace to duk wani zamani da ya zo, to wanda zai zo sai ya fi wancan matsala, gara ma ku lallaba wannan ɗin ko? Yace wa qala halak ummati ala yadi ugaylimatu min Quraish. Halakar al'umma tana hannun yara ƙanana matasa daga Qurayshawa. Kuma abin sai ya tabbata. Wa qala Abu Huraira rawihi in shi'tu sami'tuhum sammaituhum lakum, in kun so yana gaya muku su, banu fulanu wa banu fulanu, ya ce ƴaƴan wani ne da ƴaƴan wani, amma ba zan faɗa ba. Wa akbara bi zuhuril qadariyya, kuma ya ba da labarin cewa akwai wani addini wahi qadariyya. In aka ce qadariyya ba qadiriyya ba. Qadiriyya ai masu biyayya ne ga Abdul Qadir Al-Jilani ko Abdul Qadir Al-Kailani, ko dai Jilani ne ko Kailani, duk akwai su dai. Akwai Abdul Qadir Al-Kailani, akwai Abdul Qadir Al-Jilani. To kaga su Al-Qadiriyya ba al-Qadariyya kuma wannan. Su Qadariyya suna wanda za su ce wai duk kaga mu su Ahlus sunna mu ne muke cewa Allah ya halicci mutane kuma ya halicci aikin su. Dama Allah ya san za ka yi kafin ka yi. An gane ko?
Su kuma suke cewa Allah madaukakin sarki ya halicci mutane amma bai halicci aikinsu ba. Da haka Allah bai san za ka yi ba, sai ka yi zai sani. Kuna fahimta ko? Sai abu ya faru Allah zai sani. Sun tabbatar da ko a ina kake in kai Allah ya sani, amma ka yi kafin ka yi bai sani. Kun fahimta ko? Su ma'ana ba su yadda cewa Allah ya kaddara ayyukan bayi ba, ba su yadda ba. Kawai al'amru unfun ne, kawai in kai duk abin da kai kawai a nan take a wannan lokacin Allah zai sani, amma kafin ka yi bai sani. Wannan kuma ganganci ne, kuskure ne. An gane ko? Su ne annabi yake cewa alƙadariya majus hadhihi al'umma, su ne majusawan wannan al'umma ne. Warrawafita da wanda muka faɗa rafida mun faɗe su kwanaki. Wa sabbi hadhi akhir hadhihi al'umma awwalaha, da kuma na ƙarshe ƙarshen wannan al'umma su dinga zagin mutanen farko. Duk annabi ya faɗa. Ga kuma abin da yake faruwa kenan ko? Na? Su yan shi'a kaga suna zagin mutanen farko ko? To me mutum ya maka? Ko dan uwanka ne ma musulmi yanzu me yasa zaka zage? Dan me yasa? Bai kamata ka zage shi. Bare kuma sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qillatul ansar, da kuma ƙarancin mutanen Madina. Ko lokaci mu tsaya nan? Sai mu tashi wa qillatul ansar ko? Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.